To muna godiya ga malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya kai malam gida lafiya. Ana cikin wa'azi ga shugaba namu ɗan majalisa ya zo, ba buƙatar sai na gaya maka sunan shi, kun san sunan shi ko? Muhammad Lawal Adam ko ɗan majalisa. Duk da turanci ne cewa honorable ɗin ko, amma da Hausa shi ya gane me muke nufi. Mun yi farin ciki da zuwan shi wannan guri. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya tashi kafaɗansa, Allah ya shige mai gaba a duka lamuransa. Ba a ma shugaba mummunan addu'a, kyakkyawan addu'a yake mashi. Domin shugaba in ya lalace, to na ƙasa za su fi kowa shan wahala. To ba daidai ba ne a riƙa ma shugaba mummunan addu'a. Muna roƙon Allah ya taimake shi. Kuma na so a ce da shi aka fara gabar da malam ya magana ta farko cewa haƙuri. Idan kuka kalla da Allah ya siffanta haƙuri, ya siffanta shi da haske ne na rana. Ai akwai hikima ciki, hasken rana yana da zafi ko bai da zafi? Yana da zafi. To na so a ce yana nan ya kalli hoto na yadda Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ya rayuwa. Mu'awiya ya zo cikin fili na aikin haji, kai dai ka san filin aikin haji yadda yake. An zo ana ɗawafi, an cika. Mu'awiya ɗan Abu Sufyan an ba wani kuɗi, aka ce an rasa yadda za a yi a ɓata ma Mu'awiya ya fushi. Aka ba shi kuɗi aka ce ka je ka baƙanta ma Mu'awiya rai, idan dai ka ɓata mishi rai muka ga fushin shi, to za mu baka wannan kuɗin. Mu'awiya yana cikin ɗawafi, mutumin nan shine fa shugaban musulmai na duniya baki ɗaya, ƙasashe wajen guda 40 suna ƙarƙashin shi. Da ya zo ya gan shi ya kalle shi ya ce, munin idonka ya yi kama da irin na mahaifiyarka Hindu, matan Abu Sufyan. Da Muawiya ya ji wannan maganan sai ya yi murmushi, ya ce wannan munin idon nawa ya burge ainihin babana Muawiya har Abu Sufyan har ya je yana ƙaunar mahaifiyata ya aure ta saboda idonta ya burge ta, ya burge shi. Bai ce mishi komai ba, mutane suka yi mamaki Muawiya bai rama ba. To duk wanda yake shugaba, in dai kana shugaba za a tone ka karama, to an yi nasara a kanka. Wanda bai isa ba ya magana a kanka karama, an yi nasara a kanka. Muawiya ya shekara 40 yana mulki a ƙasar Sham, daidai da rana ɗaya ba taɓa mashi tawaye ba. Dalilai guda huɗu. Mutum ne mai kyauta, hannunsa a buɗe yake. Duk wanda yake kyauta, ai kun ji malam ya ce magidanci ya riƙa ba iyalinsa kyauta, ko ba ka ce malam ba? Ni na sha faɗin wannan magana. Mafi karanci magidanci in kana koyarwa a primary school ne, duk wata mafi karanci ka ba matanka 10,000.
Biyar ma malam, biyar ma.
Na? Na?
Duk shekara wasu da ba zai samu su saka suna dariya.
To ku dakata ku ji mana. Bari ku ji. Shi, bari ku ji. Ku dakata ku ji mana. A'a, don Allah ku kalla fa. Bari ku ji, shekara 40. Ai ku gane Mu'awiya haƙurinsa ya kai inda kuke tunani, bari ku ji. Ba a yin mashi abu ya rama. Akwai Wa'il bin Hujir. Ya zo ya musulunta. Wa'il ɗan Hujir sarki ne a garinsu. Da ya zo ya musulunta, sai manzan Allah ya ce ga je ka kai shi inda ake aje baki. Da ya taho suka je Madina, kai dai ka san Madina wajen zafin rana. Wayyo Allah na. Yana tafiya zafin rana tema Muawiya wa, sai Muawiya ya ce ma Wa'il bin Hujr, ya ce don Allah Wa'il ka taimake ni in haura kumin nan mu tafi tare. Doki ka ya ce ina, ai wannan doki na sarauta ne, baka yi saka hau wannan dokin sarauta ba. Sai ya haƙuri. Suna tafiya ranar te zafi kafan, sai ce don Allah ka taimake ni ka ban takalmin ka in sa. Ya ce ina za ka sa takalmin sarauta kana talaka? Ya ce alfarman da zan maka dai ka bi inuwar wannan raƙuma har inda za mu je. To haka suka je, Bayan wannan abin ya faru da wajen shekara 40 da ɗoriya, lokacin Muawiya shine shugaban musulmai baki ɗaya. Wa'il ɗan Hujir sai ya kawo ma Muawiya ziyara. Muawiya yana ganin shi ya taho, yana kan kujera fa ta mulki fa. Yana kan kujerar mulki, Muawiya ya sauka, ya je ya tarbo shi. Ku kalli fa abin da ya mashi baya, kun tuna? Ya tarbo shi, da ya tarbo shi ya zo, ya ce, "Don Allah ka hau kujerar nan." Ya ce, "Wallahi ba zan hau ba." Ya ce, "Don Allah ka hau." Ya ce, "Wallahi ba zan hau ba." Muawiya ya ɗauko dukiya mai yawa ya bashi, ya ce, "Wallahi ba zan karɓa ba." Ya matsa mashi sai da ya karɓa. Sai yake ce mashi, "Wallahi Muawiya, da za a dawo man da baya ta koma gaba, wallahi ni zan tafiya a ƙasa, kai ka hau kan raƙumin nan." Kun ga me ya bashi wannan damar? Haƙuri. To Muawiya yana daga cikin abin da ya yi nasara a rayuwarsa haƙuri. Wallahi duk matar da ba ta da haƙuri, wallahi bata shirya zama aure ba. Kuma hawan jini sai ya kama ta. Kuma duk shugaban da ya sa ma kansa duk in an mashi abu sai ya rama, to wallahi zai faɗi ba nauyi. Yawa. Ai akwai lokacin da wani ya zo zai gaida Muawiya a cikin masallaci fa, irin na fadancin nan. Wani ya tashi ya je ce ba za ka gaishe shi ba. Muawiya bai komai ba, kawai sai ya murmushi. Kun ga iya mulki kenan. To na so a ce dan majalisa yana nan farkon wannan karatu, da Allah haƙurin da kake da shi ka ƙara a kai, ba kuma ko mene za a yi maka kai magana ba. Akwai abin da za a yi maka kama yi kaman baka ma san yi shi ba. Wannan haka yake rayuwa. Kuma shi zai yana da kyau ka je ka kalli hoto da ni da kuma kalli hoton rayuwa na Muawiya dan Abu Sufyan, ba lokacin da za mu faɗe shi. Amma mata, mata, in dai kina son ki nasara a gidan aurenki, wallahi ku ɗauki shawaran da malam ya bayar, wa'azin da yi. Haƙuri, mai haƙuri yana dafa dutse ya sha romansa. Ki kalla Nana Khadija, ana siffanta Nana Khadija a matsayin mace ce mai haƙuri. Shekaranta 15 da manzon Allah, daidai da rana ɗaya ba ta ɓata mishi rai ba. Rana ɗaya da ta zo za ta bar duniya, tana hannunsa, hawaye yana zubo mashi a ido, yana kuka. Abin da ya sa manzon Allah kuka ba ƙarami ba ne, ko ƙarya ne? Ya ce, "Ya wadda babu bashi tsakanina da ita." Idan ta ba manzon Allah kuɗi ba bashi ba ne. To a wata tana nan ma tana baka kuɗi, tana biyan ma yara kuɗin makaranta, tana cewa wannan gidan ma ai ya zama nawa, dan haka kawai wannan gidan ai ya zama nawa, dan haka kawai ta mallake wannan gidan. Wallahi akwai masu wannan. Kai, akwai wanda matar shi ta rasu ma fa, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka bayin Allah, za mu ba dan majalisa ya magana, amma dan Allah ku dan Allah ina roƙon ku arziki, ku ɗauki shawaran da malam ya bayar. Ku zama masu haƙuri. Wallahi ku zama masu haƙuri. Alƙadi Iyad har waƙa yake ma matarsa, alƙali ne fa, saboda daɗin zama da yake ji da ita. Kuma ku mata, duk matar da take goyon bayan ƴarta, to kin ce ƴarki kar ta zama aure. Wallahi. Kuma duk wanda zai aure, in dai iyayen matan nan suna masifan son ƴar nan, ba su son faɗin laifin ƴarta, wallahi ya haƙuri je gidan da yake za a ji magana. Domin duk iyayen da suke goyon bayan ƴaƴansu, wallahi malam, waɗansu matan su suke kashe ma ƴaƴansu aure. Wallahi yarinya tana son ta zauna a gidan mijinta, amma iyaye su ta sa baki a cikin aure. In dai kina son aurenki ya mutu, to iyayenki su riƙa sa baki a gidan aurenki. Kuma duk abin da ya faru ki riƙa zuwa kina faɗi a gidan ku, to ki riƙa ƙirga kwanakin da zaki bar gidanki. Ko da ku yi haƙuri. Nana Asma'u, Hausa sun ce tsakanin harshe da haƙuri ana menene? Ana mene? Mijinta ɗan aljanna ne, Abdullahi bin Zubair. Ɗan aljanna ne, amma yana zaune a zaure. Kun ga tsarin zaure da muke yi a da na Hausawa yana da asali a musulunci. Yana da asali, ba labarin muke ba. Da ya zo yana zaune a zaurensa, sai ma ‘yarsa Asma'u, ‘yar aljanna ce fa, mijinta ɗan aljanna ne, ita ta riƙa kai manzan Allah abinci a kogo. Ta zo ta ce manzan, ta ce, "Baba, ka ga mijina abin da ya mani," lokacin da ya mata duka fuskanta jini. Sai na baka duka ya ce, "Ki haƙuri ki koma gida, ana sa ran mijinki ne aljanna." Bata ƙara cewa wani abu, ta koma gidan nan. Amma iyaye yanzu ne fa. Saboda ba ku yarda da manzan Allah ba ko? Allah ka shiryar da mu. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A ɗan majalisa namu, muna farin ciki da marabtanmu da kai. Za mu miƙa maka bututun magana, ka sanya albarkacin bakinka. Daga nan sai mu nemi taimakon Allah, sai mu yi addu'a mu tashi. Muna godiya gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم